Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An rantsar da Uhuru Kenyatta a matsayin shugaban Kenya, yayin da a ɗaya gefen aka yi artabu tsakanin 'yan adawa da jami'an tsaro. Papa Roma Francis ya gana da jagoran Myanmar Aung San Suu Kyi, to sai dai bai ambato sunan musulmin Rohingya ba da ake takura mawa. Ko kun san daga ina ake siyo busasshen kihin ci da adda wanda ake samu a kasuwannin yammacin Afirka? A Kenya, aƙalla mutum guda ya hallaka a Nairobi a taho mu gama da 'yan sanda. Masu zanga-zanga na ƙoƙarin halartar taron gangamin da madugun adawa Raila Odinga ya kira ni a daidai lokacin da ake bikin rantsar da shugaba Uhuru Kenyatta. Mr. Kenyatta ya ce zai yi ƙoƙarin haɗa kan ƙasar bayan an kwashe watanni 4 ana fama da rashin tabbas a fagen siyasa. Ga dai rahoton Alhaji Juru Kulbali.
I, Uhuru Kenyatta.
Wani sabon wa'adin mulki bayan watanni 4 na rashin tabbas ta fuskar siyasa da kuma zaɓuɓɓuka biyu. Babban mai shari'a na ƙasar wanda ya soke zaɓen farko da Uhuru Kenyatta ya lashe shine ya jagoranci bikin rantsarwar.
So help me God.
Babban filin wasan birnin Nairobi mai gurabe 60,000 ya cika makil. Wasu a waje ma suka tsaya. Shugabannin ƙasashen yankin su ma sun halarci bikin domin nuna goyon bayansu ga Mr. Kenyatta, wanda ya ce burinsa shine ɗinke baraka tsakanin 'yan ƙasar ta Kenya.
I will be president of all.
Zan kasance shugaban dukkan 'yan Kenya, kuma zan yi aiki tuƙuru domin haɗa kan 'yan ƙasa da kuma kawo wadata ga dukkan 'yan Kenya.
Sai dai 'yan adawa sun ce a kai kasuwa. Sun shirya gudanar da wani maci a daidai lokacin da ake bikin rantsar da shugaba Kenyatta. Sai dai 'yan sanda sun datse hanyoyin da za su bi domin zuwa wurin zanga-zangar. Hakan ya tilastawa jagoran 'yan adawan Raila Odinga yi wa magoya bayansa jawabi akan wannan titi.
Tutaapishwa kama Mnangagwa.
Za a rantsar da ni kamar shugaban Zimbabwe Mnangagwa. A ranar 12 ga watan Disamba Majalisar Al'umma za ta yi zamanta kuma za ta rantsar da ni a ranar.
Sai dai kafin Mr. Odinga ya kammala jawabin nasa, 'yan sanda sun tarwatsa taron jama'ar. 'Yan adawan dai sun ce ba su yarda da zaɓen Uhuru Kenyatta ba. Yanzu ƙawancensu na NASA ya zama wata ƙungiya da ke bijirewa hukumomi. Wa'adin mulki na biyu na shugaba Kenyatta dai ya fara da gargada.
To za ku iya samun wasu bayanan akan siyasar Kenyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A jawabin da ya yi a lokacin ziyarar da ya kai Myanmar, Papa Roma Francis ya ƙi ya ambaci sunan ƙabilar Rohingya mara rinjaye. A birnin Rome dai, Papa Roman ya yi Allah wade da ƙuntatawar da ake wa 'yan Rohingyar. To amma a Myanmar ya yi kiran a mutunta 'yancin dukkan ƙabilun ƙasar ne. Ya yi kiran ne bayan ya gana da jagorar ƙasar Aung San Suu Kyi. Ga dai Isa Khalid da ƙarin bayani.
Mai yiwuwa wannan ita ce ziyara mafi muhimmanci da Papa Roma Francis ya yi zuwa wata ƙasa da ake zargin sojojinta da kisan 'yan wata ƙabila. Ƙasar Myanmar, inda mabiya addinin Budda suka fi rinjaye, a yau tana nuna al'adu da ƙabilunta mabambanta yayin da Papa Roman ya iso tare da Aung San Suu Kyi. A tarukan bainar jama'a da aka gudanar a baya, bata yadda da batun cewa ana cin zarafin 'yan Rohingya ba.
Yayin da muke ƙoƙarin magance matsalolin zamantakewa da tattalin arziki da kuma siyasa da suka haddasa rashin amana da fahimtar juna da zaman lafiya da kuma haɗin kai tsakanin al'ummomi a Rakhine, goyon bayan da muka samu daga mutanenmu da abokan arziki waɗanda suke fatan ganin mun samu nasara a al'amuranmu ya yi matuƙar amfani.
Papa Roma Francis dai bai ambaci 'yan Rohingya a jawabinsa ba, sai dai roƙo ya yi a fakaice.
Dole ne makomar Myanmar ta kasance ta zaman lafiya, zaman lafiyar da aka gina akan mutunta mutane da 'yancin kowane mutum da ke cikin al'umma da kuma mutunta kowace kabila da kuma al'ummarta.
A 'yan makonnin nan dubban musulmi 'yan Rohingya sun tsere zuwa cikin Bangladesh, kuma labarin suna da ban tausayi. An yi wa mata fyaɗe sannan an kashe ƙananan yara. 'Yar siyasar Birtaniya Baroness Udin ta je yankin a baya-bayan nan.
Ina tunanin abin da ke faruwa ya wuce abin da ɗan adam zai iya jurewa. Ina fatan Papa Roma zai fahimci girman laifin Aung San Suu Kyi a cikin wannan al'amari.
Papa Roma dai ba zai taɓa sukar wani shugaba a bainar jama'a ba. Abin da ake tsammani kawai shine tattaunawa da za su yi a keɓe za ta kasance ta keke da keke game da mutanen da ke cikin ukuba kuma suke mutuwa.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Gwamnatin jihar Borno ta ce za ta mayar da gidan tsohon shugaban ƙungiyar Boko Haram Muhammad Yusuf gidan aje kayan tarihi. In ji ta, za a ajiye kayayyakin da suka hada da takardu masu alaka da rikicin Boko Haram din. Gwamnatin Borno kuma ta ce bayan kura ta lafa tana shirin mayar da dajin Sambisa, matattarar Boko Haram din, wurin yawon buɗe ido. Sabon shugaban Zimbabwe ya ce zai yi afuwa ta watanni 3 ga mutane da kuma kamfanonin da suka dawo da kuɗaɗen gwamnatin da suka sata suka kai ƙasashen waje. Sanarwar da shugaba Emmerson Mnangagwa ya bayar ta kuma ce gwamnatinsa za ta kama da kuma hukunta waɗanda suka ƙi yin biyayya nan da ƙarshen watan Fabrairu. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bullo da wani sabon salo a dangantakar ƙasarsa da Afirka a lokacin ziyararsa a Burkina Faso. Ya ce shi yana daga cikin 'yan zamani waɗanda ba za su faɗa wa 'yan Afirka abin da ya kamata su yi ba. Mr. Macron ya kuma ce zai wallafa takardun sirrin da Faransa ta adana game da kisan shugaban Burkina Faso Thomas Sankara. A Najeriya da ma a wasu ƙasashen yammacin Afirka, idan ka shiga kasuwanni zaka ga irin busasshen kihin nan da ake kira ci da adda saboda taurinsa. Ana amfani da shi sosai wajen yin miyoyi irinsa agushi. To sai dai abin mamaki, ci da addar ba daga Najeriya ya samu asali ba, amma daga ƙasar Norway a nahiyar Turai. Ka dai ƙarin bayani daga Sa'adiya Umar Tahir.
Wannan ƙauyen da ake kamun kifin na Svolvær da ke yankin arewa mai nisa a ƙasar Norway yana da alaƙa mai ƙarfi da Najeriya. Nau'in wannan kifin da ake kira busasshen kifi ko ci da adda ya iso gaɓar ruwan yammacin Afirka ne da farko a lokacin da ake amfani da shi wajen ciyar da bayin da ke kan hanyarsu ta zuwa Amurka.
We produce mainly for the Nigerian market.
Muna samar da kifayen musamman saboda kasuwar Najeriya. Muna samar da kwantena 3 zuwa 4 ta kifin a kowane mako domin kaiwa Najeriya.
Bayan ya shafe watanni 6 a teku, busasshen kifin ko ci da adda yana isowa nan Lagos, inda daga nan ne kuma ake rarraba shi zuwa sassan Najeriya daban-daban. Harkar kasuwancin busasshen kifin daga Norway zuwa Najeriya dai ta bunƙasa ne a lokacin yaƙin basasa a shekarar 1960. Norway ta riƙe aikewa da kifin a matsayin wani tallafin gaggawa zuwa yankin a lokacin yaƙin basasar. Sai dai yanzu ba a ɗaukarsa a matsayin abincin gaggawa, domin kuwa yanzu yana samar da wani ɗanɗano mai daɗi a abincin Najeriya. Kamar wannan miyar ta egusi da aka yi ta da ganyayyaki da aka dafa tare da busasshen kifin.
To madalla, a fagen wasanni ana buga wasa huɗu yanzu haka a gasar Premier League ta Ingila. Manchester United, wadda ita ce ta biyu a teburin gasar ta Premier, tana fafatawa da Watford, kuma kawo yanzu Manu din na bata ci ko ɗaya ba, Watford kuma ita ma bata ci ko ɗaya ba. Haka ita ma Tottenham tana karawa da Leicester, kuma a halin yanzu Tottenham bata ci ƙwallo ba, amma Leicester tana da ci ɗaya. Sauran wasannin kuma su ne tsakanin Brighton da Crystal Palace, sannan West Brom da Newcastle. A karon farko a Afirka za a yi amfani da fasahar VAR mai taimakawa alkalin wasa, kamar yadda za a gani a nan a birnin Rome. Tarayyar ƙungiyoyin ƙwallon Afirka ta CAF ta sanar cewa za a yi amfani da VAR ɗin a lokacin gasar cin kofin zakaran Afirka a Morocco a watan Janairu. FIFA na sanya amfani da fasahar a kofin duniya na baɗi da za a yi a Rasha. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi sa a Twitter. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.